Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Danna subscribe.
Masoya ma'abota kallon wannan tasha tamu, barkanmu da wannan lokaci.
Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Cikin yardar Allah muna ɗauke da littafi mai suna Uku Bala'i, wanda Kamal Muhammad Lawan Kamala Mina ya wallafa. Da fatan za ku kasance da mu don jin abin da wannan littafi ya ƙunsa. A yi sauraro lafiya. Marubucin wannan littafi ya fara da cewa. Jikinta ba abin da yake yi sai rawa kamar wacce ake kaɗawa gangi ko wacce ruwan sama ya yi wa ɗan karen duka na ƙin ƙarawa. A hankali ta isa ƙofar ɗakin. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskarta tabbatar akwai kayan damuwa a tattare da ita. Ba ma na damuwa kaɗai ba, har da na tashin hankali. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir kamar wacce aka yi wa surace da hayaƙi. Ƙwalla sun cika su. A hankali ta sa hannunta mai kyarma ta yaye labulen ɗakin gami da sallama da faɗawa cikinsa. Gwaggo Marka da ke zaune tana faman kaɗin zare, da sauri ta ɗago ta dube ta cikin yatsuna fuska da tukwicin harara, ta mai da kanta ga kaɗinta. Mariya da ke tsaye cikin rawar jiki, ganin irin kallon da Gwaggo Marka ta yi mata ya faɗan mata da gaba. Ta san dama a yi haka. Harara da yatsinar fuska a wajen Gwaggo Marka tamkar a jininta yake. In dai ta zo wajenta sai ta yi mata haka, ta rasa dalili. Tunaninta dai ya tsaya a haka, a haka yanayinta yake, amma in ta yi duba sai ta ga ita kaɗai da ummarta take yi wa haka. Nisawa ta yi, a lokacin ƙwallon da ta tarar mata a idanu ta zubo. Gwaggo, Umma ba ta da lafiya tun jiya da daddare. Wani kallo ta watso mata kafin ta saki zaren kaɗin da take yi. Ta zabga tagumi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Ta ƙure Mariya da kallo kafin ta numfasa. Sai kuma aka ce miki dan ba ta da lafiya ni ce zan ba ta lafiya ko? Wai ke Mariya wace irin daƙiƙiyar yarinya ce? Ke a kullum sai kin nuna duhun kai irin na uwarki da kakanninki in dai za ki yi abu ko? Ƙwalla ta ciko mata cikin nisawa ta ce, ki yi haƙuri Gwaggo. Ke dalla rufe mini baki, kuma ki yi maza ki fice mini daga ɗaki kafin na tashi na mangare ki. Banza kawai, jikan ‘yar masu duhun kai. Kai jama'a, Allah ya wadaran naka ya lalace. Ni kam Marka ina ganin kuturin kinibibi wajen nan. Yarinya ki maraice sai faman ɓari kike, ke mai uwa, kin zo sanar da ni ba ta da lafiya, ko uban me zan mata ban sanin miki ba. Ƙara narkewa ta yi, kamar za ta zube mata a ƙasa. Zuwa lokacin hawaye sun fara zubo mata, ta shiga haɗa hannayenta waje guda, bakinta na rawa. Ki taimaka Gwaggo, na roƙe. Mahucin da ke kusa da ita ta ɗauka ta cillo mata shi, bai dire a ko'ina ba sai saitin bakinta. Hakan ya sanya ta gimtse sauran maganarta. Jin zafi da ta yi ya sanya ta saurin kai hannu ta dafe bakinta. Wani zugi da raɗaɗi take jin leɓɓanta sun ɗauka kamar za su fice daga mazaunansu. Da sauri ta juya ta fice daga cikin ɗakin cikin yanayi na raɗaɗin zuci da na leɓɓa. Ta rasa abin da ta yi wa Gwaggo Marka take nuna mata halin ko in kula. Ta rasa mai ta tare mata cikin duniyarta. Ta rasa mai yasa take nuna musu ƙiyayya ita da uwarta. Tun da take da ita, daidai da rana ɗaya bata taɓa jin ta furta kalma ɗaya a kanta ba ko mahaifiyarta mai ɗauke da alheri. Kullum aikinta kenan nemo inda aibu yake ta maƙala wa rayuwarsu. Ita dai tun da ta taso bata ga mahaifiyarta na nuna wa Gwaggo Marka wani halin rashin girma ko na cin mutunci ba. Kullum cikin biyayya da girmamawa take. Amma duk da wannan bai hana Gwaggo Marka ci mata mutunci ba a gaban kowa, ko da kuwa gaban babanta ne. Kuka take yi wanda ba shi da sauti ko kaɗan, illa hawaye da suke fitar burgu daga idanuwanta. Tana faman ɗauke su amma kamar ƙara tunkuɗo su ake. Tana jin zafin zuciya da yadda ƙasar ruhinta ke raɗaɗi. Idanuwanta inda sabo ya ci a ce sun saba da halin da Gwaggo Marka ke nuna mata ita da uwarta. A hankali ta ƙarasa ɗakin mahaifiyarta. Kafin ta shiga sai da ta ɗauke hawayen fuskarta kaf domin ba ta buƙatar mahaifiyarta ta ga halin da take ciki. Hakan zai ƙara tayar mata da hankali sosai. Kofi ta ɗauka bisa randar ruwan da ke ƙofar ɗakin, ta ɗebo ta wanke fuskarta, sannan ta sanya haɓar zaninta ta tsane fuskarta tas, amma hakan bai hana a gane ta yi kuka ba, domin idanunta sun kaɗa sun yi jajir. Murmushin yaƙe ta kalato ta yafa wa fuskarta, sannan ta shiga cikin ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Tsaye ta hango mahaifiyar tata sai faman haɗa gumi take yi tana kai kawo. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar tana cikin matsanancin yanayi, la'akari da yadda take cizon leɓɓanta kamar za ta cizge su daga mazauninsu. Fuskarta ta rine ta yi jajir, abinka da farar mace. Kallo ɗaya Mariya ta yi mata ta kau da kai. Jin kuka na shirin kawo mata ziyara. Zuciyarta ta shiga bugu, ta sani uwarta na cikin yanayi na matsanancin ciwo.
Amma ta rasa mai ya kamata ta yi don taimakonta a matsayinta na ‘'yarta wacce ta haifa a cikinta. Waje ɗaya ta je inda take tunanin za ta samu waraka, amma an yi mata korar kare tare da baƙaƙen maganganu. Mariya, ya aka yi na ganki haka, mai ya same ki? Habiba ce ta faɗi haka cikin ƙarfin hali da na zuciya, sai faman numfarfashi take, gumi na ci gaba da karyo mata, kamar wacce ake juyewa bokitin ruwa. Yanayin sautin muryar Habiba da maganarta ba ƙaramar rauni suka kai wa zuciyar Mariya ba. Ji take kamar ta rushe da kuka saboda tsananin tausayin uwarta. Jin amanta ya tabbatar mata tana cikin wani mataki mai tsananin wahalar da rai da ruhi. Ta sani uwarta tana haƙuri, tana da juriya, da alamun wannan fikirar haƙurinta da juriyarta ba za su samu muhallin zama ba. Juyawa ta yi, ta fuskanci mahaifiyarta sosai, tana faman gyaɗa kai cikin yanayi na tausayawa. Lura da na yi da halin da kike ciki ya sanya ni zuwa neman wani taimako daga wajen Gwaggo, amma hakan bai samu ba. Ta ƙarashe tana goge hawayen da suka zubo mata, tana jin yadda zuciyarta da ƙasar ruhi ke tsalle-tsalle cikin yanayi na tausayi da neman wata hanya domin samun mafita. Habiba ta gyaɗa kai tana mai sakin murmushi wanda daga ka kalla za ka san na dole ne, ba wai don wani farin ciki aka yi sa ba ko na nutsuwa. To ina ma nutsuwar take wacce ta rigaya ta falle da gudu ta bar duniyarta? Mariya kenan, kuma don kin je bata aminta ba shine kika yi kuka? Ta ƙarashe tana mai kafe ta da koɗaɗɗun idanuwanta wanda suke cikin hali na rashin nutsuwa. Girgiza kai Mariya ta yi kafin ta dubi uwar tata, murya da salon rauni. Umma, gani na yi ita ce kusa da mu, shi yasa na yi tunanin ita ya fi dacewa a je wajenta, ba wai a je waje ba, kuma ga ta a cikin gida, sai nake tunanin har aka je waje aka nemo a matsayinta na babba ba za ta ji daɗi ba. Ashe ba haka abin yake ba, tunanina daban da hasashena a kanta. Ta ƙarashe cikin rawar murya mai son fashewa da kuka. A daidai lokacin ta ga uwar tata ta saki wani nishi wanda ya taho da wasu tawagar hawaye. Da hanzarinta ta isa gare ta, ta riƙo mata hannu. Umma, ko asibiti za mu tafi? Umma, ko na je na kira baba ne? Abin da ta shiga faɗi kenan cikin yanayi na bugun zuciya mai tattare da tsoron halin da ta ga uwar tata a ciki. Bata tanka mata ba illa numfashi da take ta faman ajiyewa lokaci-lokaci, hannunta na kan turtsatsen cikinta wanda take jin duk wani hali da take ciki na wahala shine sanadi. Shine yake rangwantar mata da jarumtarta, yake rangwantar mata da kumajinta da duk wani azanci nata. Girgiza kai ta shiga yi alamun a'a, ba sai ta je ba. Hakan ya ƙara ruɗar da natsuwar Mariya. Nan ta shiga girgiza kai, ita ma tana sakin nishi mai ɗauke da son fashewa da kuka. A'a Umma, kar ki ce haka don Allah. Kina buƙatar taimako a halin da kike ciki. Don Allah ki yarda a nemo mai taimaka miki ko kuma mu tafi asibiti. Girgiza mata kai ta ci gaba da yi, tana jin wani irin ciwo mai tsananin karya jarumtar numfashi na kawo mata farmaki. Ji take kamar numfashinta zai katse. Duniyar ta ji ta shiga juya mata kamar za ta jirkitar da ita. Ba abin da take ambato a ranta da ƙasar ruhinta sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye suka shiga ɗigo mata, wanda take jin su kamar garwashin wuta ne ake goga mata a fuska. Hannun Mariya ta riƙe gam kamar za ta tsinke shi. Ita kanta Mariya ta ji riƙon da uwar tata ta yi mata sosai. Da sauri da sauri ta ɗago kai ta dube ta, idanuwanta sai hawaye da suke ɗigowa. Umma, ki ce wani abu, na san kina jin zafin ciwo sosai. Don Allah ki bani izini, don Allah ki bani izinin zuwa na yi wani abu. Rayuwarki tana da matuƙar muhimmanci a duniyata. Zuwa lokacin Habiba hayyacinta ya fara raguwa daga gare ta. Ƙafafunta da take kansu suke taimaka mata wajen tsayuwa. Ji ta yi suna karkarwa alamun sun fara gajiya da riƙe ta. Da sauri ta ja jiki zuwa ƙasa tana dafa Mariya, ta zauna kan lamushasshiyar katifar da ke yashe tsakar ɗakin. Har zuwa wannan lokaci idanuwanta a rufe suke. Ita kaɗai ta san irin raɗaɗin azabar da take ji, ita kaɗai ta san irin zafin da take ji yana ziyartar ta. Ɗan da ke cikinta tana jin yadda yake juyi cikin wani irin yanayi na hanzari, yana tunkuɗo mata gurbin zuciya. Ji take kamar zai tarwatsa mata ƙirji. Zillo yake yi ta ko'ina, yana bugun kowane sashi na cikinta. Ba abin da take hasasowa kanta a wannan mataki sai ficewar rai, domin ta gama yarjewa zuciyarta silar ajalinta ya zo cikin duniyarta. Matakin ɗaukewar numfashinta ya iso rayuwarta, barin duniyar rayuwarta cikin 'yan daƙiƙu take hangowa. Lahirarta tana yi mata maraba lale, duniyarta na yi mata bankwana. Wani zillo ta ji ɗan cikin nata ya yi, da sauri ta durƙushe bisa gwiwoyinta tana faman sakin wahalallen numfashi wanda take jin fitarsa ma wani raɗaɗi yake haifar mata a ruhi. Sake damƙe hannun Mariya ta yi, wacce a wannan lokacin hawaye kawai take saki, tana kallon yadda mahaifiyar tata ke yi cikin wahalallen yanayi. Ba abin da zuciyarta ke hasaso mata sai uwar tata mutuwa za ta yi. "Umma, sakar min hannu don Allah, na je na nemo mai taimaka miki kin ji," ta faɗi cikin murya mai ɗauke da rawa da kuka a cikinta. Ta shiga faman jan hannunta domin ƙwacewa, amma ina, riƙon da ta yi mata ba mai sauƙi ba ne. Kuka ta saki sosai tana jijjiga uwar tata, tana roƙonta da ta sake ta domin zuwa kiran wani ya taimaka mata. A hankali ta ji hannun uwar tata na buɗewa daga riƙon da ta yi mata. Cikin yanayi na rashin ƙarfin jiki, sagalo ta ta yi tana kallon hannun nata wanda cikin daƙiƙu ta sakar mata shi. Hakan ya ƙara mata jarumta, da sauri ta miƙe har tana cin tuntuɓe za ta zube ƙasa. Ta fice daga cikin ɗakin, ba inda ta dosa sai ɗakin Gwaggo Marka. Ko sallama ba ta yi ba, ta faɗa ɗakin ta zube a gabanta. Har wannan lokacin tana nan tana aikinta na kaɗi. Ganin Mariya zube a gabanta ya sanya ta tsayawa cak da abin da take yi. Tana dubanta cikin haushi, ji take kamar ta kwashe ta da mari. Hannu ta shiga nuna mata. "Mariya, so kike yi ki nakasta ni? Za ki faɗo min kai haka kamar buhun maiwa?" Cikin kuka Mariya ta ɗago kai gami da riƙo ƙafafuwanta. "Ki yi wa Allah Gwaggo, ki taimaki ummata kar ta mutu, na roƙe ki." Bincike ƙafarta ta yi gami da miƙewa tsaye tana gyara ɗaurin zaninta. "Kar uwarki ta mutu ko? Wai shin in na je zan hana ta mutuwa? Ko ce miki aka yi ni ce mala'ikan ɗaukar rai ga mutum? Kin san Allah, in har baki tashi kin fice daga cikin ɗakin nan ba sai na karya ki, banza 'yar masu duhun kai." Kuka take yi na zuciya har izuwa ƙasar ruhi, ji take yi zuciyarta na raɗaɗi gami da zafi, idanuwanta suna zugi gami da zub da zafafan hawaye, jikinta na rawa da karkarwa. Duniya gaba ɗaya ta ji tana kai kawo da ita, ba abin da take hasasowa sai yanayin da mahaifiyarta take ciki. Ta tabbata a wannan yanayin da take ciki ba shi da maraba da hanyar mutuwa, duk da dai bata san ya ake mutuwa ba, amma ta san hanyar mutuwa ba daɗi gare ta ba. Miƙewa ta yi tana duban Gwaggo Marka cikin hawaye. "Gwaggo, na roƙe ki da Allah da Annabi ki taimaka ma mahaifiyata. Ina roƙonki, ko da wani abu ta yi miki wanda kike ganin ba zai sa ki taimaka mata ba, to ina so duk wani hukuncin da zuciyarki ta yarje miki ki yi a kanta to ya komo kaina. Ni dai alfarma nake nema, ki taimaka mata ba don halinta ba." Sagalo ta yi da baki tana kallonta. In ka ganta sai ka rantse tausayi da jin ƙai ne ya sanya ta haka, amma saboda rashin sanin daraja sai ta sake kwaɓe baki gami da kau da kai. "Ina ganin bariki yau. Ke yanzu Mariya har kin yi girman da zaki sakar min magana haka? To bari ki ji, ko Malam Lamiɗo," tana nufin kakan Mariya, "bai isa ya zo ya sa ni abin da ban yi niyya ba. Don haka maza ki tashi ki fice mini daga ɗaki tun kafin na yi kutubal da ke." Hannu ta sa tana ɗauke hawayen da suke zubo mata, wasu na biyo bayansu, tana kallon Gwaggo Marka, kallo ne take yi mata na baƙin ciki. Tausayi da imani sam babu su zuciyarta. Gyaɗa kai ta yi ta nufi ƙofar ficewa daga cikin ɗakin ba tare da ta sake kallon inda Gwaggo take a tsaye ba. Ta yi sagalo sai faman watsa mata kallon banza take yi. Zuciyarta ta yi matuƙar yin baƙi gami da ƙuntata. Zafin rai da take ji yana ziyartar ta ya sanya ta sakin wani kuka mai ɗauke da tashin hankali da takaici da baƙin ciki. Tsakar gidan ta tsaya ta durƙushe tana faman rera shi wanda ba shi da sauti. In ba kana kusa da ita ba ne ba za ka taɓa gane kuka take yi ba. Ta jima durƙushe a wajen domin rashin abin yi. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta cushe. Ta rasa ina za ta dosa. Ta rasa me abin yi. Za ta so a ce asibiti suka tafi. Ƙila can su samu taimako. Sai dai ba a nan gizo ke saƙar tasa ba. Domin za ta iya rantsewa rabon da su ga ₦5 cikin ɗakinsu mallakinsu ko ta ajiya sun fi ƙarfin mako ɗaya. To ina batun in suka je asibiti? Ta sani kuɗi za a nema Kafin ma a kula mahaifiyar tata. Shi kuma mahaifinta bata san inda za ta same shi ba. Rabonta da shi yau kusan kwana 3 kenan, bata san gun wanda za ta ba. Ba su da ‘'yan uwa nan ko kusa, balle ta je domin su share musu hawaye. Ba dangi wanda za ta ce gashi a nan kusa wanda zai taimaka musu. Bata san kowa ba, bata san gun wanda za ta je ba. Tunaninta ya tsaya cak, ba ta da wata mafita. Kamar daga sama ta ji an dafa mata kafaɗa. Cikin hanzari ta ɗago fuskarta shaɓe-shaɓe da hawaye. Mahaifinta ta gani, wata irin zabura ta yi, ta miƙe tana kallonsa, hannunsa ta riƙe jiki na rawa. "Baba, ummata, ka taimaka min, za ta mutu, na roƙe ka." Yanayin da ya ganta ya sa shi saurin riƙo mata kafaɗu yana girgiza ta. "Mai ya same ta? Tana ina?" Baki na rawa ta nuna masa ɗaki. Da hanzari ya nufi ɗakin yana mai riƙe da hannunta suka yi ɗakin. Duk abin da suke yi Gwaggo Marka na kallo, tana laɓe jikin labulen ɗakinta. Tunda ta ji muryar ta leƙo, tana ganin sun shiga ɗakin, ta fito tana murmushi, ita ma ɗakin ta nufa cikin hanzari. Yanayin da ta nuna a jikinta sai ka rantse da gaske taimakon za ta je. Yana shiga ya tadda ta durƙushe, ganin haka ya isa gare ta da sauri yana ambaton inna lillahi. "Habiba, me ke faruwa ne? Ko haihuwar ce?" Ya riƙo ta yana mai girgiza ta, idanuwanta a rufe. Ya durƙusa gabanta ya tallafo haɓarta. A daidai lokacin Gwaggo Marka ta iso tana maraicewa kamar gaske. Ta isa gare su tana tafa hannu gami da sallallami. "Me nake shirin gani haka? Habiba, me ke damun ki? Ba ki da lafiya amma kika ƙi sanar da ni? Haba Habiba, sam haka bai dace ba." Ta ƙarashe cikin yanayi na rauni da tausayawa. Riƙo ta ta yi tana mai cewa, "Ina tunanin haihuwa ce ta zo mata." Gyaɗa kai kawai ya yi cikin yanayi na tsoro da halin da ya ga matar tashi a ciki. Tausayinta ya gama mamaye masa zuciya, ya tabbata Habiba tana cikin mawuyacin hali, la'akari da yadda ya ganta a ciki, wanda bai taɓa ganin hakan ta faru a gare ta ba. Zuciyarsa ta shiga bugu, da sauri ya dubi Gwaggo Marka. "Ko dai asibiti za mu wuce da ita?" Wata irin zabura ta yi jin ya ambaci asibiti. Mai sauraro, duka-duka nan za mu ja birki, sai ku kasance da mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya. Shin za a kai Habiba asibiti ne ko kuwa za a bar ta a gida ta haihu? Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da tashar mu Arewa Zone TV don samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da ilmantarwa. Mu haɗu a shirinmu na gaba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.